Yana tambaya ne game da a halin tafiya kuma zaman majalisa, wa ya kamata ya ja mutane sallah? Yadda ya zo a sunna, ya ummun nasa aqra'uhum likitabillah, wanda ya fi su iya karatun Qur'ani shine zai ja su sallah. Abinda ake nufi da aqra'u, ana nufin wanda yake ya san addini, ya san abin da zai bata sallah, ya san kuma abin da yake gyara sallah. So wanda ya fi su ilimi shi ya kamata ya ja su, ko a halin tafiya, ko a zaman majalisa, ko ma a masallaci, haka ake so. Wanda ya ce meye hukuncin iyaye da suke tilasta wa ma'aurata su rabu, za su iya zagayewa su je su ci gaba da aurensu? Ana duba me yasa iyaye suke so a rabu. Idan abin da yasa iyaye suke son a rabu abu ne na gaskiya, wajibi ne a yi musu biyayya. In kuma abu ne na son zuciya kawai, to sai a yi ƙoƙari a shigo da manya. Ai shi ma baba da babansa. Ko? In ba shi da baba kuma ina da wasu mutane wanda ina jin nauyinsu. To in aka samu irin wannan matsalar, to sai a biyo ta kan waɗancan. Maimakon a yi ta zagaye-zagaye ana ɓoye-ɓoye, sai a je a samu manya, sai a gaya musu a ce to baba ya ce lallai sai an rabu. Ko baba ta ce sai lallai an rabu. Amma kuma wannan rabuwar da suke so a yi, ana ganin kamar akwai ɗan matsala a cikinta. In so manya sai su shiga su yi musu magana, ina ga ba za su kasa ji ba. Maimakon mutum ya zo ya shiga dambarwa da shi da iyayensa, wacce za ta sa su dinga yi masa ko bakar addu'a ko kuma mugun fata. Akwai masu son a yi musu addu'a saboda jarrabawa. Akwai kuma wanda ya ce wani ɗan uwansu ya zo fitowa daga Dubai, an tsare shi a airport, ba a san dalili ba, ana son a sa shi a cikin addu'a, Allah ya kuɓutar da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka yi mana gafara. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mahaifanmu. Allah ka gafarta mahaifan mahaifanmu. Allah ka gafarta ƴan uwanmu da aminanmu. Alhaji Gali, Allah ka yi masa rahama. Allah ka yafe masa. Malam Aminu Na'ibi, Allah ka gafarta masa. Allah ka yi masa rahama. Akwai Alhaji Mustapha, yana zama a sahun gaba sallar Juma'a da lokacin karatu, shi ma an ce jiya Allah ya masa rasuwa. Allah shi ma ka gafarta masa. Ya Allah, dukkanin waɗanda muka rasa a 'yan kwanakin nan da kwanakin da suka gabata da shekarun da suka gabata, Allah ka yi rahama gare su. Allah ka yafe musu. Allah ka share sayyi'arsu. Allah ka ɗaga darajarsu. Allah ka duba bayansu. Allah ka sanyaya musu. Allah ka haskaka makwancinsu. Allah ka riskar da su da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ba mu jinkiri mai amfani. Allah ka ba mu jinkiri mai amfani. Allah ka ba mu tsawon rai mai amfani. Allah kar ka jarabe mu da abin da ba za mu iya ba. Ya Allah, duk damuwar da muke ciki, Allah ka yaye mana. Bukatunmu Allah ka biya mana. ‘Ya'yanmu Allah ka shirya mana su. Ya